Dole kuma mu yi kira ga 'yan siyasa, musamman masu dangula ƙuri'a. Yanzu a ce duk ɗan takarar da aka ɗaɗara shi da ƙasa ba zai haƙura ibawa Allah ba, sai ya tafi kotu. Ɗan kuɗin da zai taimaka 'yan jam'iyya ya kai kotu, sannan shi ma wanda aka kai abin da zai taimaka 'yan jam'iyya ya kai kotu. Yanzu ka duba irin kuɗaɗen da aka kai a shari'ar Baba Buhari da Atiku, over turliyan miliyan. Yanzu da za a gaya maka irin kuɗaɗen da ake kaiwa a shari'un nan na Najeriya, bai isa a taimaka 'yan jam'iyya ba, amma sai kaga sun ɗauki kuɗaɗen nan duk sun baiwa lauyoyi. Kaga lauya yana hawan babban mota wacce hankali ba zai ɗauka ba, a bar ɗan jam'iyya yana zazzare ido kamar zabiya zai mutu. Sannan kuma a ce lokaci in yayi za a dawo a ce ibada dama. To ina gaya wa 'yan siyasa, duk mutumin da muka kayar in ya kai kotu ƙara, lokaci in ya dawo idan ya zo da bukatarsa, ku ta ije gun lauyoyi, amma ku dai kada ku karɓi bukatarsa.
Amma ba suna zuwa ba ne domin neman haƙƙi idan an yi musu wani abu ba daidai ba?
To wani haƙƙi ne da ya wuce na ɗan jam'iyyar da ya dangula ƙuri'a? Idan har an san an zaɓe ka, an zalunce ka, ka bar wa Allah. Ina tabbatar maka idan lokaci ya dawo, in ka dawo dole ka samu damar nan. Ba har yanzu zuwansa nawa bai samu damar ba, da ya je kotun ma da bai je kotun ma lokacin sa yayi da an zaɓe shi. Yanzu kaga irin abubuwan da su wa'annan yan takarkarin nan da aka kayar suke jawo mana asara, su suka safa yan jam'iyyar nan suke yawo layi layi sun rasa yadda za su yi. Yanzu wallahi.